Allahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Da fatan kowa yana lafiya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah albarkace mu, albarkaci rayuwarmu, Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. A yau da yake yau muna 20 ga watan Sha'abana, hijira 1446, kuma 20 ga watan biyu 2025, wato muna daf kwana 9 ko 10 ya rage mana mu shiga azumin watan Ramadana. Wannan yasa yau abin da za mu tattauna shine guzirin watan Ramadana. In ba a manta ba, a shekara 5 da ya wuce a baya, 2021, akwai wani littafi da ya fita da sunana mai suna wato guzirin watan Ramadan, wanda a cikin wannan littafi mun tattauna akan matsaloli da suka shafi watan Ramadana da irin guziri da tanadi da shiri da kimtsi da ya kamata mutum ya yi domin shigansa watan Ramadana. Bayan haka, addinin Musulunci wata hanyar rayuwa ce da ke umartar musulmai maza da mata, baƙaƙe da farare, yara da manya, da su yi kyakkyawar rayuwa kamar yadda Alƙur'ani da sunna suka koyar ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kowa sani, duk wani abu da ya shafi addini yana da rukunai da suke koyar da yadda za a yi shi a musulunci. Waɗannan su ake kira da shika-shikan musulunci, wanda ɗaya daga cikin waɗannan shika-shikan na musulunci shine azumin watan tara, wato watan Ramadan. Ramadan shine a watan da musulmi suke ƙauracewa ci da sha da saduwa da iyali a wasu lokuta sanannu tun daga asuba har zuwa faɗuwar rana, wanda shi ake kira azumi. Bayan lada da albarkar da ke cikin yin azumi, likitoci da masana harkar lafiya sun tabbatar da yana ƙara lafiya wa gangar jiki da ƙwayoyin halitta da lafiyar ƙwaƙwalwa. Saboda haka azumi yana da wahala, amma ladan da mai shi zai samu daga wajen Allah da darussan da zai koya na rayuwa baya misaltuwa. Har ta kai shi annabi Allah subhanahu wataala yake cewa ya natar da masu azumi lada na musamman da shi kansa ne zai bashi. As-sawmu li wa ana ajzi bihi. Da haka wannan littafi kashi na farko an yi bayani ne akan watan azumin shi kansa, tun daga ganin wata da ingancin azumi da kashe-kashen azumi da sauransu. Sannan kashi na biyu an yi bayani ne akan ire-iren ibadun da ake yi a cikin watan Ramadana, kamar wato bayan azumin kenan, da fa'ida dokokinsa da karatun Alkur'ani da itikafi da sallar tarawihi da shafi'i da wutiri da sauran abubuwa masu amfani da ake a cikin watan Ramadana. Kashi na uku an yi bayani ne akan wasu tambayoyi da amsoshi da suka shafi azumi. So da haka wannan littafi yana da matuƙar mahimmanci wa musulmi ya mallake shi don gyaran ibadarsa ko ya mallaki wani abu mai kama da wannan. Bayanan sun ƙunshi abubuwa guda 13 a darasi na farko, wato watan Ramadana, abubuwan da suka faru a watan Ramadana a tarihi da garaɓasar da ke cikinsa, sai ganin watan Ramadana da wajabcin yin azumi, sai saukar da azumin watan Ramadana ko fara yinsa, sai shiga watan Ramadana, sai ma'anar azumi a musulunci, sai falalar azumi da fa'idodinsa, sai wajabcin azumin watan Ramadan, sai rabe-raben azumi, sai ranakun da ake yin azumi, sai azumin haramun, sai sharuɗan ingancin azumi, ladubban mai yin azumi, abubuwan da suka halatta mai azumi ya aikata su. Waɗannan su ne abubuwa guda 13 da suka shafi kashin farko. Sai abubuwa guda 33 da su kuma suka shafi kashi na biyu, Shine karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadana. To a cikin an yi magana akan falalar karatun Alƙur'ani, falalar koyon Alƙur'ani da koyar da shi, falalar sauraron karatun Alƙur'ani, falalar wanda ya ƙware wajen karatun Alƙur'ani, falalar sauraron karatun Alƙur'ani, wajabcin yawaita ko maimaita karatun Alƙur'ani, falalar wanda ya tsaya da daddare yana karatun Alƙur'ani, falalar sauraron karatun Alƙur'ani, falalar kyautata murya a wajen karatun Alƙur'ani, sai falalar karance Alƙur'ani gaba ɗayansa, sai tukurin Alƙur'ani, waɗanda suka sauke Alƙur'ani, waɗanda suke sauke Ƙur'ani a kullum ko a raka'a ɗaya an same su ‘yan kaɗan, hukuncin itikafi a watan Ramadana da waninsa, sallolin asham da shafi'i da wutiri, falalar yin wutiri a bayan sallar isha'i, hukuncin yin alƙunuti a cikin wutiri, hukuncin rama wutiri, samun kuzari da karsashi a game da sallar dare, daren Lailatul Qadari, yaushe ne ake samun daren Lailatul Qadari, hikima da ta sa aka ɓoye daren Lailatul Qadari, addu'a da ake yi a daren Lailatul Qadari, alamomin da ake gane daren Lailatul Qadari, falalar ciyarwa a watan Ramadana, sai kuma falalar zikiri da addu'a a cikin watan Ramadana, sai fa'idodin yawaita ambaton Allah a cikin watan Ramadana, sai falalar yin addu'a da hukuncinta, sai ladubban addu'a da sharuɗanta da ƙa'idodinta, sai abubuwan da suke hana karɓar addu'a, sai ladubban da ake bi domin amsa addu'a, sai kuma zakkar da kai. To kashi na uku kuma yana magana akan hukunce-hukuncen azumi da tambayoyi da amsoshi. Lokacin da ya kamata mutum ya riƙe baki, yaushe ne za a lura da lokacin buɗe baki idan ana cikin jirgin sama, hukuncin wanda ya samu kansa a garin da dare ya fi rana tsayi ko rana ta fi dare tsayi, ko hukuncin dare ne zalla ko kuma rana ce zalla babu dare, ko dare ne zalla babu rana, in mutum yana irin wannan ƙasa ya zai azumi. Hukuncin wanda ya samu kansa a garin da dare da rana ba sa tafiya a awanninsu na al'ada. Sai hukuncin ramuwar azumi ga wanda ya musulunta da rana, hukuncin wanda ya ridda ana tsakar azumi, hukuncin rama azumin da yaro bai yi shi ba bayan ya balaga, hukuncin yaron da ya balaga da rana ana tsakar azumi, hukuncin azumin mahaukaci, hukuncin wanda ya ɗauki azumi da daddare da safe kuma sai ya haukace, bambancin ganin wata daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, sai azumin mara lafiya, hukuncin shan azumi saboda rashin lafiyar da ake tsammanin warkewarta, hukuncin yin allura ga mai azumi, hukuncin ɗaukar jinin mai azumi, hukuncin sa kwalli a ido ga mai azumi, hukuncin ɗiga magani a hanci ko kunne ko ido ga mai azumi, hukuncin ɗanɗana abinci ko abin sha ga mai azumi da rana, hukuncin yin aswaki da rana ga mai azumi, hukuncin haɗiye majina ko yawu da sauran ɗan abin da ya maƙale a haƙori ga mai azumi, sai hukuncin ramuwan azumin Ramadan, sai abubuwan da suka halatta ko suke halatta shan azumi, wajabcin gaggauta rama azumi ga wanda ya sha shi saboda wani uzuri. Shin wajibi ne a rama azumi a jere ko ba wajibi ba ne? Menene hukuncin wanda ya jinkirta ramuwar azumi na Ramadana bai yi ba har sai da wani azumin ya kewayo ya wuce? Wanda ake bi bashin azumin Ramadana, shin zai iya yin azumin nafila kafin ya rama ko lalle sai ya fara yin ramuwa kafin ya nafila? Shin mutum zai iya ɗaukar azumi ya karya shi da gangan saboda wata larura da ta taso? Wane nau'in abinci ne za a iya yin kafara da shi idan mutum ya wato sha azumi ko kuma ya karya azumi? Wannan shine abin da wannan littafi na Guzurin Watan Ramadana ya ƙunsa, wanda kuma mu yanzu za mu tattauna akan abubuwa ne guda 30 da suka shafi watan Ramadana. Abu na farko shine a manya-manyan ibadu guda bakwai da ake yi a cikin watan Ramadana. Waɗannan manyan ibadu guda bakwai da ake a watan Ramadana, na farko akwai azumin kan kansa. Shi azumin watan Ramadana ibada ce mai girma. Sannan na biyu, tsayuwar dare ibada ce mai girma, yawaita sallan nafila a cikin watan Ramadana. Na uku, ciyarwa ibada ce mai girma da ita ma ake yi a cikin watan Ramadana. Na huɗu, shiga itikafi ibada ce mai girma, shi ma ana yi a watan Ramadana. Na biyar, yawaita addu'a. Addu'a ana son a yi ta a kowane lokaci, amma a Ramadana tana da ƙarfi sosai. Sannan yin umara a cikin watan Ramadana shi ma ibada ce mai girma da ake samun lada. Sannan na bakwai, tsayuwa domin dacewa da daren Lailatul Qadri. Waɗannan su ne manyan ibadu bayan karatun Alkur'ani mai girma da ake son mutum ya yawaita a cikin watan Ramadana. In muka ɗauki ibadun nan guda bakwai, Da suke da mahimmanci a yi su a Nana ta Ramadana. Na farko azumin. Shi azumin falalarsa da girmansa da matsayinsa shine la'allakum tuflihun, la'allakum tattaqun. Allah zai ba wa mutane taƙawa, ita kuma taƙawa ita ce key ɗin, ita ce certificate, ita ce wato takarda shaida shiga gidan aljanna. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatun na'im, inna lil muttaqina ma'aba, hada'iqa wa anaba. So da haka aljanna ta tabbata ne ga masu taƙawa. To ita kuma taƙawa ɗin da take jawo a karɓi aikinka. In awliya'uhu illa almuttaqun, waliyan Allah su ne masu taƙawa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina, Allah yana karɓa ne daga masu taƙawa. Sannan ya ce Qur'ani shari'a ne amma ga masu taƙawa, hudan lil muttaqin. Wasiyar da Allah ya ce wato walaqad wasaina allazina utul kitaba min qablu wa iyyakum an ittaqullah, ina muku wasiya ku ji tsoron Allah. Sannan kuma in awliya'uhu illa almuttaquna, waliyan Allah su ne masu taƙawa. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna, su ne masu taƙawa. Sannan kuma Allah ta'ala ya gaya mana duk mai taƙawa in ya shiga bala'i Allah zai fitar da shi. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita kuma zai fitar da shi daga dukkan wata matsala da ya shiga, ko ta rayuwar duniya ko ta rayuwar lahira ko duka biyun. Allah zai fitar da kai kana da takawa. To gayar azumi, certificate ɗin da zaka karɓa a jami'ar azumi, ka kaddara azumi wata jami'a ce, kwasa-kwasanta su ne waɗannan abin da muka faɗa guda bakwai. Natija da sakamakonta shine ka fitar da distinction a jikin kwalinka, an buga cewa ka sami wato first class a taƙawa da Asabar, da kuma wato ka koyi haƙuri, ka koyi taƙawa, sannan kuma ka koyi tausayi, ka koyi tausayi, ka koyi juriya, ka koyi taƙawa, kuma ka koyi tsoron Allah. To waɗannan abubuwa in ko su kaɗai ka fita da su, to kowane ɗaya daga cikinsu in haƙuri ka fita da shi, Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wato masu haƙuri Allah yana ba su lada babu lissafi. In taƙawa ka samu, to inna lil muttaqina inda rabbihim jannatun na'im. In rahama ka samu, arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Idan afuwa aka yi maka, inna Allah afuwun yuhibbul afwa, annaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. To saboda haka za mu ɗauki waɗannan abubuwa guda bakwai mu fara da su. Abu na ɗaya shine azumi. Wannan azumi akwai falala mai tarin yawa a kansa. Babban falalarsa shine hadisin da ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, ni nake sakayya da shi. Mutum ya bar abincinsa, ya bi abin shansa, ya bar sha'awarsa don ganin girman Allah. To Allah ta'ala zai ba shi ladan da ba a san irinsa ba. Shi yasa wani da ya tambayi Annabi sallallahu me zan ci, kai ta azumi saboda ba makamancinsa. Azumi yana ƙara alaƙa mutum da Allah, yana ƙara tabbatar da imaninka da Allah, yana ƙara nuna imaninka da Allah, domin za ka iya shiga ɗaki ka ci abinci wani bai sani ba, amma saboda ganin girman da kake wa Allah ba za ka yi haka ba. Sannan abu na biyu shine sallah. Sallah dama ita ce bayan tauhidi ba abin da ya kai sallah. Kuma sallah tana da nafila, tana da farilla. Ko mafi yawan sallolin nan dama an fi son a yi su ko da daddare ko da rana, ko kuma su zama a jikin farilla. Akwai hadisin Ummu Salama da ya zo da raka'a 12. Idan mutum ya riƙe wannan raka'a 12, ranar alkiyama za a buɗe masa ƙofa aljanna guda takwas, a ce ya zaɓi ta inda yake so ya shiga. Kai raka'a huɗu kafin kai azahar, kai raka'a biyu bayan kai azahar, kai raka'a biyu bayan kai magariba, kai raka'a biyu bayan kai isha, kai raka'a biyu kafin kai asuba. Wannan su ne raka'a 12 da ake so ka riƙe su gangam, kar kai wasa da su in dai ba a halin tafiya ba. Za ka samu lada mai yawa a gurin Allah ta'ala. Daga ciki shine za a baka in ka shiga aljanna za ka zaɓi ƙofar da kake so. Sannan ga koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raka'a 11 da daddare, ya wata ran ya tsawaita, wata ran ya yi su gajeru, wata ran a farkon dare, wata ran a tsakiyar dare, wata ran a ƙarshen dare, wata ran ya yi shi kaɗai, wata ran kuma a bi shi jam'i. Waɗannan raka'a 11 in ka haɗa ta da waccan raka'a 12, an samu raka'a 20 kenan da uku. An samu 23. To sai farilla da kake yi raka'a 17, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. In ka haɗa 17 da 11 da 11 da 12, an samu raka'a 40. To wannan 40 ɗin ka riƙe ta da kyau. Ko kai kaɗai ne ka yi raka'a 11 da daddare, in a jam'i ne ka raka'a 11 da daddare. In ka ƙara babu laifi, amma dai 11 ake so, don Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ƙara akan 11.
Wataran ya yi su da tsawo, wataran ya yi su gajeru, wataran ya yi su da wuri, wataran sai ya yi bacci ya kwanta, wataran sai ya yi su zai kwanta, wataran sai ya kwanta zai yi su, wata rana ya yi su a farkon dare, wata rana a ƙarshen dare, wata rana a tsakiyar dare. Ga wutiri kuma, wutiri shine ana iya yin saraka a ɗaya zalla, ana iya yin uku, ana iya yin biyar, ana iya yin bakwai, ana iya yin tara, ana iya yin 11, ana iya yin 13. Wutiri shine ƙarin raka'a ɗaya akan raka'o'in dare sai ya zame musu wutiri. To sannan kuma akwai sallar duha, sallar hantsi, wanda ana yin raka'a biyu, ana yin raka'a huɗu, ana yin raka'a shida, ana yin raka'a takwas ma wasu lokutan, har ma raka'a 12 an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da hantsi, wanda ake zaton ko ramo sallar dare ne ko ita duha ce take yin tsawo har ta kai raka'a 12. Kun ga waɗannan nafilfili ne da mutum zai yi, akwai mutlaqan, akwai muqayyad. Akwai nafilfili na marasa iyaka, akwai masu iyaka. Marasa iyakan shine ka ɗora wa kanka cewa Ramadana zaka dinga nafilfili kullum, bayan ka yi waɗannan zaka ƙara don samun lokaci da ƙarin lada. Wannan duk babu laifi a cikin nafilfili waɗanda ba a zo musu da iyaka ba. Masu iyaka kuma tsaya kan iyakarsu, marasa iyaka kuma wanda aka ba da dama a ta yi, sai mutum ya ɗebi yadda zai yi, tunda ko ba iyakan da dole kai zaka wa kanka iyaka yadda zaka iya. To sannan abu na uku shine ciyarwa. Ciyarwa tana da falala. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Ka kiyaye kanka da wuta ko da da sadaka tsagin dabino ne. A ce baka mallaki komai a duniya ba sai dai dabino ƙwaya ɗaya. To maimakon ka cinye ƙwaya ɗayan, ka tsaga ka ɗau rabi ka ci ka ba wani rabi. Allah zai iya tsare ka wuta sakamakon wannan sadaka da kai ta rabin dabino. To ina ga wanda ya kunu ko ya koko ko ya fura ko ya lamurje ko ya soɓo ko ya ƙosai da koko da waina, ya kek, ya ba da ruwa, ya ba da dabino ga masu azumi suka buɗe baki. Wannan ai ladansa Allah ne kaɗai ya sani. Mu da muke da zunuban nan da yawa, muke da takaita wajen ayyukan ibada nan da yawa, in mun samu dama mu yawaita, tunda ba samun dama muke mu yi ba. To a Ramadanan nan ya kamata wanda zai iya ci da mutum biyu kullum, ko uku kullum, ko ɗaya kullum, ko biyar, ko 10, ko 100, ko 1000, ko 100,000 kullum. In dai kana da hali kai ciyarwa da yawa a Ramadana ga masu sahur, ga masu buɗe baki, da kuma ma waɗanda suke suna son su yi azumin amma saboda talauci da karewa arziki ba su da damar da za su yi. To ka yawaita ba da sadaka ta wato ko ɗanyen abinci ko dafaffe ko da yawa ko kaɗan, kakkare na abin da za ka bayar kuma kakkare na wanda za ka ba. Da wani kana ganin sa da babbar riga nan, wataƙila ma bai ci ba, wataƙila ma bai sahur ba, kuma yana tunanin ma ya zai yi buɗe baki. To kaga wannan taimakawa mutane da abin da za su yi sahur su yi buɗe baki da yalwata mutane, in ma ba za ka iya bayarwa sadaka ba, to ko ciyarwa ne ko ragi ne kai a wajen siyarwar. Kai subsidy, ka rage wa mutane wato abin da za su siya ɗin. Ka rage, in kana siyarwa 10,000 ka ce ya koma 8,000 albarkacin azumi. Wallahi Allah za ka ga buɗe a cikin al'amarinka saboda ka sassauta al'ummar musulmi. Arrahimun yarhamuhum arrahman yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sana abu na huɗu shine wato addu'a. Lalle azumi watan addu'a ne. Mu yi amfani da lokutan da muke tsakar yin azumi mu yi addu'a da yawa, domin addu'a mai azumi ba a maido da ita. Mu yi amfani da lokacin buɗe baki mu yi addu'o'i da yawa, domin lokacin buɗe baki lokaci ne na amsa addu'a. Mu yi amfani da lokacin sahur, shi ma lokaci ne na addu'a, lokaci ne da Allah yake cewa ina masu, Allah yana sakkowa, sakko da ta dace da shi, yana cewa ina masu nema in ba su, ina masu roƙo in ba su, ina masu buƙata in biya musu. To kaga lokacin sahur ne wannan lokacin. To kaga za mu yi amfani da waɗannan, muna da shi guda 30 30 30, kana da lokaci kusan 90 wanda za ka yawaita addu'a. Ga juma'a, juma'a za ta faɗo a Ramadana, dama juma'a akwai lokacin karɓar addu'a, kuma gashi ta faɗo a Ramadana, kaga darajar ta ya ƙaru. Sai mu yi amfani da wannan mu yi wa kanmu addu'a ta gari, mu yi wa ‘ya'yanmu, mu yi wa iyayenmu, mu wa matanmu, mu wa al'umma musulmi, mu wa al'umma duk duniya ma, kowa ma ya zauna lafiya, domin zaman lafiyan kowa zaman lafiyan ka ne. Sannan mu yi wa ƙasarmu addu'a, mu yi wa shugabanninmu addu'a, mu yi wa malamanmu addu'a, mu yi wa iyayenmu addu'a, mu yi wa kanmu addu'a, mu yi addu'a duk wata musifa da duk wani bala'i da duk wani tashin hankali da duk wata musifa da duk yaƙi da kashe-kashe da annoba da kwalara da bala'i, duka Allah ya tsare mu, ya tsare al'umma, mu ya tsare duniya baki ɗaya. A zauna lafiya, domin ko me kake yi in ba zaman lafiya ba za ka ci nasara ba. To ai amfani da Ramadana wajen roƙon alkhairi da fatan alheri. Sannan abu na biyar shine karatun Alƙur'ani. Alƙur'ani dama kafin ma ya zama watan Ramadana sai da ya zama watan Alƙur'ani. Domin Allah ya ce shaharu Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu. A ciki aka saukar da Qur'ani. Da haka watan Qur'ani ne, watan Ramadana ne. A yi amfani da wannan dama wajen yawaita karatun Alƙur'ani da sauraron karatun Alƙur'ani da halartar majalisosin da ake karatun Alƙur'ani, domin Alƙur'ani dama Ai Allah ta'ala ya gaya mana cewa yatlunahu haqqa tilawatihi. Haqqa tilawatihi ya haɗa da koyan karatunsa, haqqa tilawati ya haɗa da kyakkyawan binsa, haqqa tilawati ya haɗa da fahimtar hukunce-hukuncensa da aiki da su. Akwai tilawatul hurufi, akwai tilawatul ittiba, akwai kuma tilawa bi ma'anar ittiba, ka bi alqur'ani, ka bi hukunce-hukuncensa, ka yi aiki da su, ka bi labaransa, ka gasgata su, ka kuma ɗauki izina daga cikinsu. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce innal qur'ana shafi'un mushaffa'un, Qur'ani mai ceto ne abin bawa ceto. Kuma ya ce qira'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamah shafi'an li ashabihi, ku karanta Qur'ani zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa. Sannan ya ga wani majalisin alqur'ani akan lulluɓe shi da wasu manyan darajoji guda huɗu: nazala alaihim sakinatu, gashiyarhum rahmatu, hafarhum malaikatu, zakarahum Allah fi man indahu. Za a samu daraja ta farko a majalisin alqur'ani shine Allah ta'ala zai ambaci waɗannan mutanen, sannan kuma mala'iku.